Allah subhanahu wataala. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba duk kai ba, daman ya gaya mana: tara jam'a ahbabi wazal jam'u mufradun wa shamlu aduwi batilun zaqa wal mahaq. Yace zaka ga taron jama'a ta baki ɗaya a nan wajen. Muna da mutanen da suka zo daga Lagos, mutanen da suka zo daga Nasarawa State, mutanen da suka zo daga Kebbi, mutanen da suka zo daga Abuja, duk daga Bauchi. Babu wani sassan 36 states da muke da shi a Nigeria nan wanda babu mutum a wajen. Kuma dukkanin wajen nan baki ɗaya masoyan Shehu Ibrahim Inyass ne radiyallahu anhu. Dukkan wanda yake gurin nan dan faidan Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu. Ga shara mu daban-daban, amma baki ɗaya zuciyar tamu guri ɗaya ta dosa, babu inda ta zo ta in ba zatin Allah subhanahu wata'ala ba. Muna yi wa duk wanda ya zo gurin nan maraba da zuwa. Muna maka maraba da zuwa gurin nan. Duk abin da za a gani na saɓani, a matsayinmu na 'yan adam a yi mana haƙuri. Daman mu gajiyayyu ne. Abin da ya kamata a saka Shehu Ibrahim ɗin a gaba, a yi haƙuri, a ji daɗi, a ga 'yan uwa, a yi soyayya 'yan uwa. Abin da ya kama gurin nan kenan, mu haɗu da 'yan uwa, mu ji daɗi, mu yi soyayya, mu sada zumuncinmu. Babu abin da muka zo nan mu yi, ba taron siyasa ba ne ya tara mu a gurin nan, ba taron wani abu ba ne na duniya ya tara mu a gurin nan. Ba mu zo ba kamar yadda mai gabatarwa ya ce don mu zo mu yi wa wani raddi, ba mu zo ba don mu zo mu zagi wani. Kai, har a cikin mu idan mun ga wani ba za mu ce kai muna hantarar ka ba. Mun san soyayya ka da Shehu radiyallahu anhu za ta gyara ka akan kowane irin abu. Saboda haka shi Shehu babba juji ne, da mai kyau da mara kyau duk nashi ne, amma dai da ƙarshen duk za a zama mai kyau. Abin da muke nema kenan. Saboda haka yan uwa, dan Allah a ba mu haɗin kai, a yi haƙuri, mu yi haƙuri da juna dan Allah dan Annabi. Wannan shine isarwa ta da zan gaya muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.